Shi ke kawo ne. Shi sa kaga da damar mu yanzu ba ruwan mutane da mu. Wani shi ya kai tauhidi yana matsala da tauhidi. Ni zai sa ya fara cikin shakka. Bai san shakka ba. Kuma bai san haɗarin ta. Da ya sani da ba haka za a yi. Yana magana munafici sai ya ji cewa ya kaza, shi ya yi musulmi ne yana sallah ne. Don me? Bai san munaficin bil haƙiƙa, bai san abin da ake nufi da munafici ba. Da ya san munafici da matsaloli ne, to da zai ƙara kusanta, ya ƙara karantawa, ya ƙara ganewa, ya ƙara jin jawabi, kuma ya shiga cikin takatsantsan don kada ya samu kai ne cikin wannan. Gane ba sosai. Haka al'amari yake, duk abin da mutum ya san amfani ne, to zai matsa ga wannan abin. Duk abin da mutum ya san sharri ne da illa ce, za ka ga yana nisantar wannan abin. Gwargwadon yadda ka san amfanin abu, gwargwadon da kake kusanta shi. Gwargwadon da ka san sharri ne, gwargwadon da kake nisanta shi. To shi yasa kaga mutanen yanzu ba abin da dame su. Gana tauhidi ko shirka ko aqida ko munafici, ba ruwan mutane. Saboda me? Wannan ba ita ce ajandar mutane. Abin da mutane da mun gane abin sosai. Baka ga su kuɗi da an ka san muhimmancin su da ƙimar su ba, baka ga da ake neman su ta hanyar kasuwanci, da hanyar noma, da kiwo, da siyasa, da aikin gwamnati, da ma kisan kai, da ƙwace, da fiske, da garkuwa da jama'a. Don me? Don a samu kuɗi. Kowa na jin ya samu kuɗi matsala ce ta ƙare. Ina matsala ta ƙare? Sannan matsala za ta nake matsayi. Ki taɓa tun gehen mu shari'a, ka koma ga gehen turawa, haka suke cewa more money, more problems. Ki taɓa tun gehen shari'a addini ce, turawan ma waɗanda kafirai ne duniya an gaban su. Shi ne karin magana su, more money, more problems. Yawan kuɗinka, yawan lalurorinka da matsaloli. Ƙarancin kuɗinka, ƙarancin matsalolinka da lalurorinka. Mana yake su kuɗi an san masu lura da ake kowa haka ake. Duk inda ake ya samu kaza nan gudu ake ana sa. To matsala ta addini ma wanda ita ba a san abin ba saboda ba a gani a duniya, ba kuɗi ake samu ba da kowa harkar duniya shi ke. To shi ke kawo wannan. Haka yake hakikan tauhidin da kaza da kaza da sauransu. Misali ne na buga mana don mu gano wannan. To haka yake ma gefen tauhidi. Saboda mutane ba su san amfanin tauhidi ba da ingantacciyar aƙidar musulunci, ba san haɗarin shirka ba da kafirci da munafici. To shi yasa kaga ba ruwan kowa. Abinda Allah nura mutum a kira sallah ya zo ya sallah ya tafi shi kawai. In ma har mutum yana zuwa masallaci ana tafi da shi, shi ya gaba shi. Daga nan an ƙare an ƙare. In wata Ramadan ya zo a yi azumi kawai, shi ke. Kana da kuɗi ka shiga jirgi ka je Makka ka dawo. Shi ke nan an ƙare. Shi ne musulunci. Wurin zakka daga za a yi. Wurin ya za ka yi aure, ya za ka yi suna, ni aka za ake kasuwanci, ake siyasa, nan daga ake yi. Ba ruwan kowa zai ce maka ma aka yi ruwan wani. In ka ce komai sai ka fita shari'a ta ce to kai ya kai kana. To rayuwa kake yi yanzu, ai dabbanci kake ciki yanzu. Yanzu da kake caɓa dole ka san ai dabbanci kake yi. Sha bambancin ɗan adam da dabba ilimi. Wanda shi duk abin da kake ji kana feeling kana kaza su ba su. Dan adam akwai zarunta, dabbobi masu zarunta. Akwai masu tausayi cikin su yadda muke. Akwai masu kaza, masu mugunta yadda muke. Suna barbara, suna haihuwar, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Ni ma shi kake. Me bambancin ka da su? Ilimi. Ba ka da ilimi kai ma na adam shi ke. Baka san addini ka ba, kai ma dabba ne. Allah madaukakin sarki ya tsare. To wannan kenan. To haka mu yi ƙoƙari mu mai da hankalinmu, munafici yana da haɗari ƙwarai da gaske, wanda yasa suke gudu daga irin waɗannan ƙananan ƙaramin munafici ma bale ne, bale babban munafici. Shi babban munafici ba ma magana. Kakkat sun kame kansu daga gare shi. Sai ƴan ƙalilan wanda ke jingina kansu ga sahabban, kuma ba sahabbai ba ne, sun ga an yi mamaya addinin musulunci, annabi da sahabbai sun yi ƙarfi, sun yi yawa, sun ginu, sun kafu. To mutum sai ya zo ɗaya ya shiga saboda dole don kada a cimma a bashi babu shi. To cikin irin wannan ake samun munafiki. Su sahabban Makka ma ka babu munafiki ko guda cikin su. Inda ka ji a addinin Shi'a ana faɗin wani munafiki, wani munafiki, wannan jahilci ne da tabbaci. Sahabbai ɗan Makka kaka babu munafiki ko guda cikin su. Sai da aka zo Madina ake samun munafici saboda ana iske wasu ba addini ya dame su, dama ba su musulunta. Annabi ya yi ƙarfi da dama mutanen Madina sun musulunta, sai wani ya sussuka ya shiga. Irin su shi Abdullahi dan Ubay da makamantan shi, ko su mutanen da suke dofukan gari, sannan ake wani. Saboda ne wa'annan sun san haɗarin munafici, da ma suka ga alamun wani kama akwai burbushin munafici tare da shi ba, ko ba su da tabbas, ƙoƙarin suke da annabi ya ba su damar Allah a kashe shi da saboda me?